Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Masu kallon masu alaikum warahmatullahi, barkamu da sake saduwa a wani sabon shirin Gaskiya da Gaskiya, shiri da mukan gayyaci bayin Allah da suka fice a bangarori daban-daban na rayuwa, musamman ɓangarorin ciyar da al'umma gaba. Yau cikin ikon Allah, Allah ya ba mu sa'an samun karɓin bakuncin wata baiwa Allah wacce asalinta malamin makaranta ce, ta yi koyarwa har zuwa makaranta ma ta gaba da secondary school, sannan kuma daga baya aka santa a ɓangaren kankarowa da wato tattaro mutuncin mata da kare wato damuwansu da kuma ciyar da su gaba. Bayan wannan tana da ƙungiya da ake ce ma WRAPA, Women's Advancement, Women's Right Advancement and Protection Alternative, wato wata ƙungiya ce ta nemo yancin, nuna wa mata yancinsu da kuma kare mutuncinsu da murawansu da lafiyansu da irinsu da kuma nuna musu dama da kuma hanyoyin da za a taimaka musu.
Women's
Baiwa Allah nan ta yi gwagwarmaya mai yawa, ta shiga ta fita a harkokin mata da aka tauye ma hakkinsu, ta shiga kotu ba ɗaya ba biyu ba domin tabbatar da cewa mata sun sami abin da ta yi magana ɗin right ɗin nan nasu. Shekaru kusan 27 tana wannan gwagwarmaya. Za mu san wace ce ita daga bakinta, sannan kuma za mu dubi ita WRAPA, yadda aka yi WRAPA har yanzu tana nan tana rarrafawa ko kuma tana miƙe ma tana gudu da ƙafafuwanta, tare da cewa waɗansu ƙungiyoyi irin waɗannan sun kwanta dama. Hajiya Saudatu Mahdi ita ce baƙuwar tamu. Hajiya, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai, Malam.
Da fata an shigo lafiya.
Alhamdulillah.
Wace ce Hajiya Saudatu?
To, Hajiya Saudatu Mahdi, Hajiya Saudatu Shehu Mahdi.
Masha Allah.
Nikan so ƙara sunan Shehu Mahdi because da haka, saboda da haka aka sani. Saudatu Shehu Mahdi.
Masha Allah.
To, ni dai ainihi na Bakatsiniya ce.
To, alhamdulillah.
An haife ni a garin Katsina. Na girma tsakanin Kaduna, Kano.
Alhamdulillah.
Na kuma yi karatu tsakanin Kaduna, Zaria da kuma Lagos. Na sannan kuma na yi aure a jihar Bauchi, a garin Azare, Katagum Local Government.
Masha Allah.
Na auri shi Dr. Shehu Mahdi, wanda ɗa ne cikin 'ya'yan da Allah ya ba wa Alhaji Muhammadu Mahdi, magajin garin Katagum. Sa'ilin nan kuma na yi aikace-aikace iri-iri, amma wanda dai aka sani a kai, na ɗan taɓa malantar makaranta, na kuma yi aikin da yake digiri ɗina na farko, na yi shi ne akan ƙawata gidaje.
To.
Abin textile design kai.
To, textile.
Hidimai zanen zannuwa da menene. To, sa'ilin nan kuma daga baya na zo na yi kwasa-kwasai akan ilimin tafiyar da abin ga makaranta. Na kuma yi registrar a Tatari Ali Polytechnic da ke Bauchi, acting registrar. Bacin haka kuma duk dai ana tafe, akwai al'amura da yawa na rayuwa. To, amma abin da zan iya cewa ina da 'ya'ya, ina da 'ya'ya, ina da 'ya'ya na takwas.
Alhamdulillah.
Babban su shine Abdulmalik, wanda yanzu aka fi sani da sunan Modern Shelter a nan Abuja.
Masha Allah. To, da aka
Shine babban su.
Alhamdulillah.
Yawwa, to kuma ina da alaƙa da abubuwa da yawa a yanzu cikin yardar Allah da kuma taimako da kuma dama wadda Honorable Justice Fati Lami Abubakar ta bani ta riƙe wannan ƙungiya ta WRAPA, wadda na ji kana ta ƙoƙarin tuntuɓe. Ƙungiyar da Turanci tana da ɗan wahalar riƙewa, amma a Hausance da kuma addinance dai muna ƙoƙarin ce mata ƙungiyar kare haƙƙoƙin mata. Ko da yake 'yan Hausa sun gyara sun ce haƙƙi kawai ake da shi, ba a cewa haƙƙoƙi. Ƙungiyar kare haƙƙoƙin mata da kuma tabbatar da an yi musu adalci. To, kamar yadda ka sani, mu mun shiga wani fage ne na wannan maganar kare haƙƙin ɗan adam.
Idan dama ana son tambaye ki ce, yaya aka yi daga jagorancin makaranta a rajistara kawai kwatsam ta yaya Kika tsallen baɗake kika faɗa wannan harka?
tsalle?
Me ya faru? Wani abu aka yi miki wanda ya ɓata miki rai?
A'a, shi dai ita rayuwa kamar yadda muka sani tana da abin nan shiga da fitarta.
Haka.
A lokacin da na bar wannan fage na koyaswa, da yake koyaswar da na yi kawai a sakandare ne, Gaskiya ban yi koyarwa a jami'a ko a abin ba, amma na yi administration, wato gudanar da mulkin makaranta. Na yi a nan Jiji, makarantar 'yan mata, babban makarantar 'yan mata ta Bauchi, wadda ita ke ɗaukar ɗalibai daga jihohi 19 na arewa. Na riƙe makarantar, sannan kuma na zo na zama mataimakiyar shi magatakardar makaranta, wato registrar. To sannan daga baya kuma na samu matsayin riƙon ƙwarya wadda ya kai kusan shekara 4 ko 5.
Ina riƙon ƙwarya?
Ina riƙon ƙwarya, ana ta rikici akan ni mace, akan jihar, siyasar jihar. To abubuwa dai suka ɗan kai wani munzali. To daga baya sai na zama to sai in zaɓi wani abu ɗaya. Cikin wannan rigingimu na tafiyar da makaranta ita Tatari Ali Polytechnic, an samu akasin da har na bar aiki, na yi ritaya. Da ni ritaya kuma ina nan ina ƙoƙarin ina za ni, me zan yi. Shine aka neme ni, ita mata shugaban ƙasa ta wannan lokaci, ita mata Abubakar Abdulsalam General, ta neme ni zan saboda ta kafa wannan ƙungiya. To ta nan dai ne tsalle na faɗo wannan abu.
Kika faɗa.
To amma kuma kafin nan ma dai gaskiya dama ina gwagwarmaya. Gwagwarmaya kuma a cikin hidimar ilimin mata. A Bauchi State, lokacin da mu muke wannan aiki, ko a matsayin principals ko me, mun lura da yadda ilimin mata ya sha wahala. To babban abin da kullum nake jin daɗi idan na tuna shine mun buɗe ajin matan aure. Muka buɗe a cikin Jiji.
To, a cikin makarantar mata?
A cikin makarantar mata ta Jiji, 'yan mata. To a cikin waɗannan mata da suka dawo mun yi riba uku. Riba farko shine mun nuna cewa girma ko aure baya hana ilimi. Na biyu, mun samu an ba waɗanda kike suna son su karatu, amma wani akasi ko kuma wani al'amari na rayuwa an musu aure da wuri, a'a wane ne, sun samu dama sun cimma burin su yi karatu. Ba wai su aiki ba, a'a, su yi karatu. Shi ilimi fa Allah ne ce a neme shi. To sannan na uku kuma ya zame mana izina ga su yara mata ƙanana da ke makaranta, su da ke da dama farko. Sun ga ko da an je gidan miji college an dawo, ana iya a zo a nemi ilimi. To wannan abu ne min daɗi saboda cikin waɗannan mata akwai waɗanda sun yi digiri, kai akwai waɗanda ma sun yi digiri na biyu a shekara 60 har da fi. To alhamdulillah, to daga nan dai wannan gwagwarmaya na riga na saba da ita, kuma muka yi ƙoƙari aka samu kuma jajircewar su kwamishinonin ilimi na wannan lokacin da aka gyara al'amarin mata. So na faro wannan gwagwarmaya amma ban san ita nake yi ba. To kakata kuma takan ce mani dama wai fil azal ni ina da wani irin abu. Ko wasa muke ko kuma wani abu aka raba, in na ga kamar wani ba a bashi da sai ce shi me yasa ba a bashi ba, ko kuma shi me yasa ba za a bashi ba, ko kuma me yasa ba a yi mashi ba, ko kuma aka yi mashi.
Bibiyar haƙƙin mutane.
Bibiyar haƙƙi irin dai ba dai wai clear An abin nan ba.
haka.
So ina ji abin yana cikin jini, amma da aka zo aka bani wannan dama ta yin aikin WRAPA kuma sai Allah ya sa ya gudana.
Alhamdulillah. WRAPA, wato kamar da ta ce ƙungiyar kare haƙƙin mata da kuma ciyar da su misali, ƙungiya ce kamar sauran ƙungiyoyi, wato wanda ake cewa non-governmental organizations. Da yawa daga cikin ƙungiyoyi sun narke. Yaya aka yi har yanzu WRAPA take nan da ranta da lafiyanta, har ma take motsi, take tafiye-tafiye ma, har ma take tallafa mutane?
To alhamdulillah, alhamdulillah. Komi na duniya an ce a musulunce dai mun sani cewa me muke so, innamal a'malu binniyat. Cewa a addinance niyyarka ita ce farkon ginin ginshiki. To ni ina kyautata zaton niyya ta farko dai ta Justice Fati Abubakar ita ce za mu ɗaukaka a matsayin abin da ya kawo mu. Na biyu, abu ne ya zama kamar yayi. Duk matan manyan nan kowa za ka ji ta ɗan yi wannan ƙoƙari. Ya zama ma duk duniya ana yi. Yanzu matayen shugabannin Amerika, Ingila da ina duk ana yi. Ba kuma mu muka fara ba, mu ma iske shi muka yi. To ita da ta yi nata dama da ƙyar ma ta yadda ta yi. A da ƙyar ta yadda ta yi. Ta ce ita mijinta ya ce ba zama za yi. Kuma kowa ya san bai zauna ba. Ya ce shi ya zo ne abin da ya kamata ya wuce, wanda kuma alkawarin da ya ɗauka ya ba da kuma ya yi ya wuce.
Ta ce to wani lokaci ake da shi, don ita ba ta yi niyyar yin kawai abin da za a je a yi ta kiɗi da waƙa ko ana raye ba. A aka je samu aka taushe ta, ta kafa kwamiti na mutum 30 da ko takwas ko bakwai ne, suka ba ta shawarar ga abin da za ki kafa wani ɗan abu ko ƙungiya. Ta ce to ita fa ba za ta kafa ƙungiya ta ɗauki kuɗin gwamnati ba ko kuma ta yi amfani da damar gwamnati ba. Aikin da ke gaban mijinta ma ya ishe shi, bari a zo ana kokowa ba ni in yi kaza ba ni a. To in dai an yi ce ta yi, to sai dai a bari wannan ƙungiya ita ta da kanta, ta tsaya da kanta. Allah ya tallafa, ita ta tallafa, 'yan Najeriya su tallafa. To kuma a hakan aka tafi. To aka je aka bada. To ni dai an bani WRAPA a takarda ba.
Wani takarda?
Cewa ga shi, ga shawarar da aka bada a kafa ƙungiya, ai kaza, ai kaza. To alhamdulillah.
To kuɗaɗe ba a baki kuɗaɗen fara aiki ba?
Kuɗaɗe za a bada kuɗaɗe mana, ana wani abu ne banda kuɗi?
Gaskiya ne.
Kuma ƙungiya ce da ta samu galihu, amma babban galihun da ta samu shine jajirtattun mutane waɗanda suka kafa ta tun farko.
Kamar ita Hajiya Fati.
Kamar ita kanta da kuma mataimakanta su Alhaji Ismail Isa Butuwa, Sardaunan Minna, Alhaji Shekarau Umar, wasu manya-manyan inyamurai da Chief Obi Olisa, Anthony Eze, Ambassador Atta, wadda ita ce ministan farko ta mata, kuma ita ta koyar da Justice Fatima a makaranta a Ilorin, wannan Excellency Safi Atta. To so Amina Muhammad, wadda lokacin tana Bank of the North, daga baya ta koma Sardauna Foundation. To an samu waɗannan jajirtattun mutane. To amma sai ina ga babban abin da kullum nake aiki da shi shine yadda da amana. Justice Fati ta bani yadda, ta bani amana, wadda a kullum har gobe da muke shekara 20 da wani abu, ita ce driving force ɗina, ita ce abin da ke bani Ƙwarin gwiwa.
ƙwarin gwiwa.
Kuma nike addu'a Ubangiji kada ya sa kunya ta shiga tsakanina da ita.
Insha Allah.
Kuma duk cikin haka, saboda niyyar nan ta farko, Allah ya taimake mu, duk wanda ya shigo harkar WRAPA, kai ina ga in mun samu akasi, wallahi cikin shekara 27 na Malam Abdullahi bai fi akasi uku ba, ko na amana, ko na tozarta, ko kuma na fasikanci. Ba mu samu ba. Kamar na uku na ma ba mu taɓa ba. Kuma duk inda muka je muka kafa aiki, mun samu kuma aminta a gida da waje.
Gida da waje.
A gida da waje. Da farko mun sha wahala. A Allah, WRAPA ne kuma zane kenan. A ba zolaya da ba a yi mana ba.
Subhanallah.
An mana zolaya iri iri. To amma kamar yadda nake cewa, kuma zan ci gaba da cewa, niyya ta Justice Fati, jajircewa na mutanen da ta jawo cikin al'amarin WRAPA, mu kanmu amanar da muka riƙe kuma ta bamu muka riƙe, da kuma ainihin zahirin taimakon da ake, ba a san mace ba, ba a san ina take ba, ba a san kominta ba, abin da duk ya kama za a yi mata. Kuma cikin haka mun samu, kamar yadda ce, mun samu aminta iyayen ƙasa, malaman addini. Da an kyamace mu musamman daga fuska addini, amma daga baya, kamar yanzu zan iya ce maka shekaru 15 yanzu da suka wuce, alhamdulillah.
Masha Allah, an fahimce.
An fahimce mu, an karɓe mu, kuma ana tsaye tattare da mu.
Na'am. To Hajiya, WRAPA za mu ji menene ta sa a gaba, me take yi tun farkonta, me ta yi bayan ta shekara 10 da sauransu. Amma ni zan faro daga wani ɓangare ne, daga baya sai mu ji waɗancan.
To.
WRAPA ta tsaya, Allah ya tsaya ma waɗansu mata, WRAPA ta tsaya ma waɗansu mata da suke fuskantar shari'a, wanda kuma WRAPA ta tsaya tsayin daka har sai da Allah ya ba WRAPA nasara ta kwato irin waɗannan mata daga wato cutuwa ko kuma a musu hukuncin da bai dace ba. Za ki iya tuna waɗansu daga cikin irin wannan kisa-kisa?
To, akwai su da yawa, amma na san kila inda magana kake tafiya shine kila magana Amina Lawal da Safiya Hussaini da kuma kila 'yan matan Chibok. Wanda na san kowa ya san ni da magana 'yan matan Chibok. To, na farko dai abin da muka so a gane tun farko kafa WRAPA, ina so maybe in yi shimfiɗa da wannan.
To.
Mu a WRAPA abin da muka zo, abu uku muka so mu yi. Na farko shine a aminta cewa mace mutum ce, mace tana da daraja, mace 'yar gata ce, kuma Allah ya ɗaukaki mace, ba ƙasƙantacciyar halitta ba ce.
Wannan kuma aka raka shi da cewa Allah Subhanahu Ta'ala ya nuna matsayin mace a cikin Alkur'ani, ya nuna matsayinta a rayuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya nuna matsayinta a cikin al'umma. Kai har dai aka kawo matsayin da mutum ya sani in namiji ne addinin shi fa bai cika sai da ya sa mace ɗaki. In uba ne, an mashi alkawarin aljanna gefe da gefe da shi da Manzon Allah idan ya ɗaga mace ɗaya, biyu, uku suka zama mutane na gari.
Kirki.
Sannan kuma ita kanta an mata, an kwaɗaita mata kare kanta da mutuncinta da na mijinta. An mata, an kwaɗaita mata aljanna idan ta samu yadda shi. Shi kuma an ɗora mashi nauyin yadda zai riƙa ta ta zama amfanin ne. To wannan ilimin mun zo mun samu gaskiya akwai akasi a cikin shi. To sai muka ce bari mu assasa wannan ilimin. Muka shekara 12 muna aiki, muna bincike, muna zama da malami, muna zama da mata kowa. So ilimi wanda in baka sani ba, ko da aiki an ce a Turanci suna cewa "Ignorance is not an excuse", wato rashin sanin doka ba zai hana doka ta kama ka ba.
Ba zai hana ba.
To amma sai muka ga kahin a ce dokar ta hau kanka, ka ma santa. Kai kanka ka san haƙƙinka, ka san haƙƙin wani da ke tare da kai. To in kana da wannan, an kama hanyar sauƙi. Sai na biyu sai muka ce to idan ma ta sani, ta yaya za ta yi idan an tauye ko kuma in an hana ko kuma ma bata ma sani ba gaba ɗaya? To shine aka kawo aka tsara yadda za a taimaki mata su fahimci haƙƙinsu, su fahimci haƙƙin wasu, su kuma fahimci nauyin da Allah ya ɗora musu, su kuma fahimci sauƙi da martaba da Allah ya musu. To wannan kuma abu ne da sai ka bi a hankali.
Sai an bi a hankali.
Don da farko sai aka ga kamar mun zo ne mu hure ma mata kunnuwa. A dan me sai kin gaya mu sai sun san haƙƙinsu? A dan me ba su san haƙƙinsu ba? Baka san haƙƙin Allah ba, ya zaka ka bauta mishi?
Ba zai yi ba.
To an sha wannan gwagwarmaya, amma alhamdulillah, kamar yadda na ce maka, mata sun samu gata kullum. Kuma wannan support ko kuma wannan tallafi shi mace take buƙata, ko a matsayin iya, ko a matsayin mata, ko a matsayin kanwa, ko a matsayin makwabciya, ko a matsayin ma'aikaci.
Shi mace ke buƙata.
To sai muka shirya yadda muke ba su wannan support, ko direct ko kuma ta wasu hanyoyi. To na uku kuma sai muka ce to in har mun yi waɗannan abu, ta yaya zai nuna cewa ma mun yi tasiri? Me tasiri wanda Bature ke ce ma impact? Me tasirin abin da muka yi? Wannan tasiri shine sai a wayi gari malamai suna faɗin gaskiyar abin da Allah ya ce game da riƙon mace da zama da ita da kare mata haƙƙinta. Me kuma tasirin shi? A samo hanyoyin da kullum za a tunasar. A yanzu alhamdulillahi, cikin May ɗin nan da ya wuce, mun yi launching ɗin sabuwar huɗuba. Aikin WRAPA ya kai mu har mun yi huɗuba wadda duk Juma'a, huɗubar Juma'a, duk Juma'a a masallaci 175 a arewa maso yamma ana karanta ta.
Huɗuba. Masu kallo za su fahimci yadda limamai aka san suna shirya huɗubar su, su zai su hawa mumbari su karanta. Ta ce ta shirya.
Ta shirya huɗuba.
Ya abin yake?
To, kamar yadda na ce maka, kullum muna neman yadda za a ci gaba da tunasarwa, ilmantarwa da kuma tallafawa mata. To, kai a matsayinka na mai unguwa, wani tallafi kake da shi? Duk mai unguwa da yanzu zaka je, Malam Abdullahi, wanda zai gaya maka cewa idan an shigo fada shi da damuwa uku, to tabbata da hakikanin biyu ta iyali ce, ta zamantakewa ce. Duk limami ko malami zai ce maka ko cikin islamiyyar shi ko kuma cikin ɗaliban shi akwai wannan damuwa ta zamantakewa. To sai muka ga abin da ya fi, muka yi shekara 12, wata gidauniya ta MacArthur Foundation ta ba mu taimako, tallafi na shekara 12.
Ta MacArthur, na. Alhamdulillah.
Muka yi wannan magana ilimi, aka yi bincike, aka fito ilimi, aka yi daftarori iri-iri. Sannan muka haɗa malamai da alƙalai kusan 82 a Jigawa 2004, suka ce tabbas akwai matsala, ga kuma hanyoyin da za a bi. Ɗaya daga cikin hanyoyin aka ce sai kullum ana tunasar da mutane cewa ga fa abin da Allah ya ce game da yadda za a zanna da mata, ga haƙƙin su, ga haƙƙin miji, ga haƙƙin mata, ga haƙƙin 'ya'ya. To shine aka ce to ai huɗu ba ko da nake in yi in samu mai martaba His Eminence Sultan Sokoto, Allah ji kanshi da Shagari, yana da lokaci.
To Allah.
Sai in ce mishi, ranka ya daɗe, za mu tara malamai. Ko da ya ce ya ce waziri ka ji kawai mata ka tara malamai. To
Yawwa. Ya zama bambara kwai.
Ya zama bambara kwai. To amma mu abin da muke alfahari da shi, muke kuma gode wa Allah, shine fahimtar mu ta samu karbuwa mai nauyi, yadda duk kai wani rada ya fara jina sai ce ya da Allah wa'annan an hure musu kunne.
Eh, Turawan yamma sun gama da su.
To alhamdulillah, mun wuce wurin. To shine ɗai ta wannan huɗuba tana ɗaya daga cikin abubuwan da aka ce a yi har a lokacin da wannan Gwamnati Sule Lamido na Jigawa shi ya ɗauki nauyin wannan taro da ni magana, a inda aka tabbatar da cewa akwai matsala, akwai gyaran da za a yi, kuma ga hanyoyi. Sannan muka zo muka tara malamai da alƙalai da masu sani daga jami'ai, daga makaranti ne, har daga waje. Aka zauna sati guda ana tsara yadda za a yi. Again, huɗuban nan ta zama ɗaya daga cikin abubuwan da aka yi. To a yanzu dai mun yi ta farko, ta shekara 10 ana karanta ta. To yanzu mun sake mata samfuri. Ita muka yi launching a nan National Mosque. Muna tare da Jama'atu Nasrul Islam, duk wani abu na musulunci muna tare da shi.
Huɗuban nan, masu kallo za su so tun da yanzu sun fahimci aka huɗubar ta zo. Menene saƙon cikin huɗubar?
Na dai farko, saƙon cikin huɗuban nan shine matsayin mace a musulunci. Saboda abu ne da kullum sai ana tuna ma mutane. Me yasa kullum sai ana tuna musu? Wato wasu al'amuran rayuwa ne, Malam Abdullahi, da suka same mu har mutane sai su manta da hankali ya gushe, a haɗa tuwo da hankali a can. To ita kuma al'amari na addini sai ana matashi. Na biyu kuma ta ƙunshi irin yadda idan an kawo ma ko malami ko limami ko kuma shi zai yi kira, ka san ita dama tukuna ina gama abinda muka manta, Malam Abdullahi, shin meye ita amfanin huɗuba?
Tunatarwa.
Juma'a tunatarwa ce. Kuma an ɗauki damar cewa a ran Juma'a duk ashararanci mutum yana kokowa ya je masallaci. To in bai je ba a hamsa salawati zai je a masallacin Juma'a. Sannan kuma yawan mutanen da ke zuwa sallar Juma'a, to kaga an samu dama uku. Kullum yawa da kuma tsoron Allah da kowa ke gwadawa na wannan ranar Juma'a. To sai muka ce in aka zo a cikin abin da za a riƙa yi shine a riƙa fahimtar da mutane cewa ga yadda rayuwa take, kuma ga yadda Allah ya ce a zanna. Sannan idan tangarɗa ta taso ga yadda za a yi. Kuma duka mu ba mu amfani da komai sai nassin Alkur'ani da kuma hadisi. Kuma ba mu muka rubuta ba. Da na ji kana cewa mata sun rubuta huɗuba, kai ba haka aka yi ba.
To, wasu suka rubuta?
Limamai suka rubuta abinsu. Su suke rubuta.
Abinsu.
Su suka rubuta abinsu, su ke karanta abinsu.
Wanka a nan Shagari da ke kaji wasu.
A na Sultan ya ce kaji wasu mata ka a ba haka ba ne ba. Yawwa. Su limamai su suke wannan aiki. Mu iyaka muna shiga gaba mu nemo yadda za a tallafa a yi. Akwai masu kuɗi a ƙasar nan da ke ba tallafa ma aikin, ba su so ma a faɗi sunayensu. Akwai ƙungiyoyi na ƙasar waje kamar su MacArthur Commission da ke taimakawa. Sannan su kansu malaman wasu abubuwan na damun su, suna neman yadda za a yi a samu mafita. To yadda ma za ka tara mutum 10 su taru tsakanin inda za a zanna da me za su ci da me za a yi.
Kuɗin mota.
Kuɗin mota. So in ka ga wanda ya nemo yana yi, shi ya sa muka samu wannan. To su suke yi. Iyaka mu dai bukatar mu shine ya zamanto cewa an tunatar, an tsoratar, kuma sannan an sa mutane a hanya a game da al'amarin matsayin mace, haƙƙinta, kare mata, da kuma ita nauyin da ke kanta da nauyin da ke kan wasu a kanta.
To tambayar tawa kin faɗaɗa sai kuma baki sauka kan tambayar ba. Tambayar yadda kuka ƙwato mutuncin mutane da mata daban-daban kamar Malama Amina.
To shi wannan abu shi ma ka san ya shigo cikin wani lokaci na rudani. An koma siyasar mulkin kai, Janar Abdulsalam ya miƙa mulki, an koma ƙungiyoyin sa kai sun fito da yawa, mu ma mun shiga cikinsu. To a lokacin da wannan al'amari na ƙaddamar da shari'a ya fito, kamar yadda muka fara magana ita kanta rama, ilimi bai wadata ba, malam. Har yanzu muna mu ne komi baya a ilimi. Ba wai ilimin ABCD ba, a ilimin rayuwa ma kanta. Mu wannan gefen ƙasar muna da akasi. To me zai faru? A lokacin an ƙaddamar da shari'a, amma ba a ma fahimtar da mutane ba menene abu.
To aka zo aka samu wannan al'amari, ba za mu je cikin shi kan shi case ɗin ba, amma abu uku nake so a tafi da shi. Na farko, abin da ya sa WRAPA ta shiga wannan case, saboda mun san a yadda aka ɗauko shari'a, kamar an so a kuskure wurin yadda Allah da manzon shi suka nuna a bi irin wannan al'amari. Ita zina babban abu ne, mummunan abu ce, kuma babu mai goya mata baya. So abin farko da muka so mutane su fahimta a lokacin shine mu ba muna magana cewa ko ba su yi laifin da aka ce sun yi ba, tunda Allah da kanshi da ya tashi ya nuna kai da zaka ce an yi laifi ga sharuɗin da ya aji. To wa'annan sharuɗa an bi su. Yadda za a tafiyar da shari'a ko kuma a tabbatar da laifinsu a kansu an yi. Abin da ƙasa da kuma Allah da manzon suka ba da damar su kare kansu ko kuma a kare su, ba su samu ba. To shine mu muka shiga, kuma har gobe muna gaya ma mutane cewa wannan shiga tamu ta jawo tsangwama a kanmu da kuma ƙungiyar da la'ana. Allah a nemi Allah a ƙungiya, amma Allah ya san niyyar mu. To wannan lokaci ba a ma amshi ita kanta shari'a ana ta kokowa kanta. To sai muka ga kuma an haɗa wani hali. Malam Abdullahi, yarinya ce, kila baffanta ne take tafiya da shi, amma yan zafi su an yan raji, sai a ce
Ko kila ko budurwa ce.
Yawa, ka gani? So ba wani fahimta, ba wata kariya, sai ya zama to mata sun shiga wani hali. Ƙananki ne, ba a isa a ganki da shi, ɗan uwanki ne. To su kuma waɗannan mata suka shiga halin da suka shiga. To mu kullum kuma har gobe za mu ci gaba da faɗi, mu ba mu ɗauki matsayin mu ce sun yi laifi ko ba su yi, a yadda za a tabbatar da laifinsu da gatar da shari'a ta basu da za ta basu da yadda za ta sami su muka ce abi. Da kuma aka bi sai aka ga an samu akasi na tabbatar da laifi. Shi yasa shari'a Court of Appeal ta Katsina ta wanke su.
Ta wanke su. To za mu tafi To za mu tafi hutun rabin lokaci, amma kafin mu tafi zan jefa yar tambaya.
Da Sokoto da Katsina.
WRAPA ita za mu yi ta magana a kanta, amma za mu ɗan kauce kaɗan. Kawai sai muka ji ki kuma kina ɗaya daga cikin wanda suka assasa wannan kumaji na Bring Back Our Girls campaign, wato kumaji ne na adawo da 'yan matan Chibok da aka sace su 300 da wani abun bambanta ba a lokacin. Sai mu ji yaya aka kika samu kanki a wannan 270, kusan 300.
Su 276.
Za mu ji ya aka kika shiga wannan kumajin, amma sai mun dawo rabin lokaci. Masu kallon mu, ku biyo mu a cikin shirin namu, tafiya bata karewa.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Masu kallon mu, barkamu da dawo daga hutun rabin lokaci. Shirin nan naku na Gaskiya da Gaskiya, shiri da kan tsage ta yadda take, kuma mukan gayyaci bayan Allah da suka shahara a bangarori daban-daban na rayuwa. Kamar na gaya muku, yau mun yi sa'a cikin yadda Allah mun samu karɓar bakuncin Hajiya Saudatu Mahadi, wanda kamar yadda kuka ji mun ba da tarihin ta, malamin makaranta, uwa, kuma a haƙiƙa mai gwagwarmayan kare mutuncin mata da sauransu, darakta janar ta ƙungiyar nan ta WRAPA, ƙungiya mai rajin kare hakkin mata da kuma tallafa musu. Mun koro bayanai, na je ba yar tambaya da na ce muka da za a bani ansa. A matsayinta na mai gwagwarmaya kuma shugaban WRAPA, sai muka ji kwatsam an ce ita ce ma tana cikin wato waɗanda aka haɗa sinadarin da aka samar da kumajin nan na dawo da 'yan matan Chibok, wato Bring Back Our Girls campaign. Hajiya, da gaske ne?
Eh, da gaske ne.
To ya aka yi kika samu kanki kika aje WRAPA kika shiga ciki?
A'a, ban aje WRAPA ba. Ai duk cikin guguwar WRAPA ne.
To.
Saboda 'ya'yan mata aka ce.
'Yan mata aka ce.
Ba dan kawai an ce mata ba, ba 'yan mata. Duk ɗiya mace inda yau aka haife ta da kuma wadda ta yi shekara 90 ko fi haka, har yau ita duk tana da haƙƙi akan WRAPA. Tana da haƙƙi kai a cikin WRAPA. Mun ɗauki alƙawarin tallafa mata. To a cikin wannan hali, in ka tuna da aka yi abin, yadda ka san ka shiga makabarta haka abin ya zama. An yi Buni Yadi kafin nan.
An yi Buni Yadi.
An yi inda aka ɗauki 'ya'ya maza daga secondary school da daddare. An yi ya sunan garin nan a lokacin. To amma lambobin ba a ji lambobin ba ma yadda aka ji. Sai kawai aka waye gari an ɗauke ɗan mutum 276 a dare ɗaya. An gudu da shi, ba a san inda aka nufa da shi. In kama manta da mata ne, 'Ya'ya mata waɗanda sun tafi neman ilimi ne, jarabawa suke ta SSCE wani lokaci.
Kuma 'ya'ya mata.
An tattaro su daga makaranti ne daban-daban, an tara su a wannan secondary school.
Aka zo aka mai da abin kamar wani aka yi rikon su kai na kashin, kamar wata ƙarya aka yi. Amma ma kayan a shiga wannan tsalle-tsallen ƙarya ne gaskiya ne, sai ka ji shiru. Kai, ko awaki 200 aka kora.
aka sace Zai magana.
To shi ne mu dai cikin wannan jimami da tsohuwar Minista of Executive da Hadiza Bala Usman da Maryam Uwais.
To, matan
Justice Uwais, eh, wadda kuma ita ta yi ma ta yi mai ba da shawarar shugaban kasa akan tallafi da aka riƙa ba gajiyayyu lokacin zamanin Buhari, da ni muka ce yanzu haka za a yi shi. To ya biyo bayan wani raji da muka gama duka bai fi wata 6 da yi ba na magana auren dole. So ba mu kai ga watsewa ba gaba ɗaya, sai wannan abu ya taso, sai aka ce to yanzu ya za a yi? Wai shi ne muka fara muna ɗauke da computers a kanmu muna kai, alhamdulillah, aka samu aka ma yadda cewa amma ɗauke 'ya'yan, tunda ai da farko nuna aka yi ba, amma ba ƙarya ma ake.
Na ga matan shugaban ƙasa har
A ni ba ruwa na, kai kaga wannan, ni ban gani ba. Abinda na gani shine cewa ƙasar ne tun daga lokacin muka samu inda muke rai ya zama ba bakin komai ba, damuwa wani ta zama ba taka ba, wadda kuma kamata ya yi abin da ya shafi ɗan uwanka shine imani ma bai cika a ci sai ka ci
Ka sama dan uwanka sama kanka.
Yau tinkiya ce ɗanta zai ɓace, ta kuka, ta kuka, Bari ɗan mutum 276.
Allahu akbar.
To shine da yake dama aikin wai yaƙin ruwa ne ta da sakaina, dama abin da muke yi kenan.
Dama abin da ake kenan.
To shine muka shiga gagariga. To alhamdulillah, an samu an fahimtar da al'umma muhimmancin nuna damuwa, an fahimtar da mutane kuma muhimmancin abin da Bature ke ce ma empathy, wato Tausayi da kuma sa kanka a matsayin da
Tausayi. da mutum yake ji dan ya cika ji abin da yake ji.
To aka yi ta gwagwarmaya, ba abin da ba a ce ba, Malam Abdullahi. An ce mu baran da ƙasar waje ne, an ce mu baran da gwamnati Mu za mu tura, duk muka shanye wannan maganar mu dai.
Gwamnati.
To abin da nake so in kawo mai muhimmanci fiye da ma gwagwarmayar da muka yi shi na farko, a lokaci na fara a Najeriya, banda yaƙin basasa da aka yi, an samu wani abu da ya haɗa kan ƙasa, ya haɗa duniya ma. Shi wannan raji na Bring Back Our Girls, duk duniya an ɗauke shi, duk duniya aka ɗauke shi. Matan shugabannin ƙasa manya-manya suka ɗauki wannan abu na Bring Back Our Girls, inda aka zauna ana wannan magana. To na biyu kuma sai muka samu wani abu da da an ɗore da ya amfani mu, ba za mu samu abin da muke da shi ba yanzu. Ba a tsaya zancen cewa ai ba Hausawa bane ba, ba Inyamurai bane, ba Yarabawa bane, ba Musulmi bane ba, a'a, ɗan adam kawai.
Yan Najeriya.
Ɗan Najeriya, ran ɗan Najeriya shi ya damu kowa lokaci, tunda an yi Buni Yadi, an yi kashe-kashe na yaƙi. To amma yaƙi yaƙi ne, Malam Abdullahi. Wannan ko ba yaƙi ba ne, ‘'ya'ya ne da gaira haƙƙi, ba su yi ma kowa ko ba, kawai aka tattara su aka kashe su. To sai ya zama to wannan abu ya haɗa kan al'umma, wanda da an assasa shi daidai da ba mu samu kanmu ma inda muke yanzu ba. Har ana rajin cewa wai wani ma na kashe wani, ana kiran genocide, dan dai rarraba mu aka yi.
An fara kama.
To abu na uku da kuma muke alfahari da shi shine a lokaci na farko an samu raji wanda da an matsa kila ma da ya zama juyin juya hali, wanda mu da muka fara mun ja baya, amma ba mu karɓi kuɗin kowa ba. Wallahi wallahi, Malam Abdullahi, ba mu karɓi kuɗin
A Bring Back Our Girls. To duk wani kayan duka da t-shirt da
Mu da yara muka ji duk wannan muke maka kuɗi kaɗai ɗaya da na san ni an kawo da sunan magana hidimar raba shine a koma ƙauyen waɗanda suka gudu a taimaka musu, wanda ita kuma still wannan ƙungiya ta makafa ita ta bada. Amma duk wani T-shirt, duk wani menene, wallahi a juna makon in ji mutane da amma ba abin da ba a ce. Su kansu an nuna ma iyayen yaran nan cewa muna an sa kuɗi da sunan 'ya'yansu. To amma in kai ka san niyyar ka, sai ka bar mutum da niyyar shi. To wannan abu sai muka samu dama, mu duk mun girma, mun wuce 50 a lokacin, 60 ma mun wuce.
Wasu mu. To, duk in ka zo cikin Bring Back Our Girls, za ka samu ɗan shekara 5, za ka samu ɗan 30, za ka samu ɗan 40. Sai ya zama to babu wani abin nan jan layi. To mu kuma sai muka yi ƙoƙari, sai muka tura 'ya'yanmu gaba. Sai muka yi abin da Bature ke ce ma generational shift, wanda in ka zo ka maido shi cikin Najeriya, shi ne matsalar mu, musamman mu arewa. Na gaba ya koma baya, ba dan ya ƙare ba, ba dan ba zai yi amfani ba, amma don gobe ba tashi ba ce.
Don a samu ci gaba.
Don a samu ci gaba. To a yanzu, har yanzu Bring Back Our Girls tana nan ana yi kuma. Tana nan. Wani lokaci za ka gan su zaune. Mu da aka yi ta ganin mu ne muka riƙa kaiwa muna kawowa, mun tura 'ya'yanmu da ƙannenmu a gaba, sun kuma riƙe.
Suke gudanar da Kuma tana ci gaba.
Suke gudanar da shi. Tana ci gaba, sai dai ba ta da ƙarfin da take da shi. To alhamdulillah.
To masha Allah. To bari mu dawo maganar WRAPA. A menene WRAPA ta sa gaba yanzu?
To yanzu dai za mu fara da godiya wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allah abin godiya.
Tun da duk abin da kake yi, kai ka samu shekara, ka samu biyu, har ka kai ma 27, kusan 27, ba abin da za mu ci sai alhamdulillah. Tunda in dan mutum ne, har ya yi aure, har ya haihu.
Ya gama karatu.
To kullum da Justice Fati da mu da ta dora mawa da wanda ke tallafa mana, godiyar mu farko ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, cewa Allah ya gani ya mu kuma ya asasa mana. Na biyu, muna ganin kamar mun ci wata nasara kuma, amma da sauran rina a kaba. An fiddo maganin haƙƙin mata, ya zama magana duk duniya ma, ba wai aikin WRAPA ba, a'a, duniyar duk abin da zaka yi sai ka ji an ce sai ka sa gender, ko sai ka sa mata ko yara ko masu akasin halitta, wato persons with disabilities. To wannan ma mu muna ganin mun ba da gudunmuwa mai ƙarfi, musamman a arewa. Wato ka san mu a arewa muna da wani kara zube da garari, in ji mai shugaban ƙasa na da, General Ibrahim Babangida, kan ce garari. To wannan an samu an kauda shi yanzu, ko da har yau muna samun al'amuran zamantakewa munana, to amma akwai tsoron ko kuma akwai sani da kuma kiyaye ma da ka gamu da hukuma akan wannan al'amari, walau daɗi, walau kin riƙe iyali, walau hana karatu, walau hana aiki, ko kuma yin alkawari a cikin al'amarin aure, ko kuma a'a kin yanzu ka san alhamdulillah kullum muna jin daɗi. Wannan gwaji da ake wanda sai an sheko da gudu da certificate kafin a ɗaura aure na ɗaya daga cikin manya-manyan nasarorin da muka samu a wannan aiki na shekara 12 da nace maka. Mun ba da kwakwarar gudunmawa saboda mun samu kanmu a lokacin wannan cutar leda ɗin nan da ake magana. Sai mutum ya mutu sannan matar shi ta ga receipt ɗin shi na magani.
Ni ma na san irin wannan case.
Sai ya zama to kuma kai da cuta, ita da cuta, wadda kuma an santa kamar ma annoba.
Annoba.
Sai kuma a ce a faɗa mata a yi aure. To dai da ire-iren waɗannan da alƙawuran da za a iya sa a tsakani da fahimtar da za a yi da neman yardar mace, wanda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana sai an nemi yardar mace sannan a ɗaura mata aure. Sai tana so sannan ba za a ɗauki wani maudu'i na tsakanin ubanta da wani ba, ko kuma wani bashi tsakaninta, ko kuma wani abu na daban a yi mata aure. To wannan ma yana cikin abubuwan da yanzu har yanzu ita wannan huɗubar ma tana magana.
To na ga.
To amma
Na lura kina jin daɗin huɗubar na, Hajiya.
Ai abin da ya yi connecting ɗinmu da mutane ke. Dai in ba irin wannan ba sai irin wannan damar da kuke ba mu. Amma idan an ce an samu damar da duk Juma'a, ba sai an yi ta gaba ɗaya ba, za a iya ɗaukar maudu'inta.
Masallaci nawa kika ce, Hajiya?
A wancan karan sab 175. To amma yanzu ba mu san iyakar shi. Kuma har ƙasa. Tun da limaman da muka ɗauko suka yi aiki, mun kai har local government.
Allah kaɗai san in
Yawa. Yanzu mun gama ta, yanzu buga ta muke yi. Wasu 'yan Najeriya na ba mu tallafi, muna buga ta. Muna ƙara buga ta yadda duk limamin Juma'a in Allah ya yarda a Najeriya sai suka. Kuma mun yi ta, mun mata wasali, yanzu kuma muna fassara ta cikin Hausa.
To, gaskiya ne.
Yadda ko ba kai limami ba ne za ka iya karantawa ka kare. To amma a ƙarshe da ka ce me WRAPA ta sa gabanta, yanzu abin da WRAPA ta sa gabanta shine rajin da muka yi har muka kai inda muke ya je ƙasa.
Ya je ƙasa.
Macen da ke a ƙauye Ba wai sai ta yi irin Turanci da Saude take yi ba, ba sai ta ɗaura zanin da Saude take ba, ko kuma macen da muka sa ta yi makaranta ba sai ta yi aiki ta zama minista ba. A'a, ta san haƙƙinta, ta san haƙƙin wanda take tare da shi, sannan kuma ta san yadda za ta kula ta kare mutuncin da Allah ya mata. Ɗa namiji ya san ilimin nauyin da Allah ya ɗora mishi, ba kawai ya zama mai gida bane ba, a'a, wannan nauyi, wannan matsayi da ya samu, akwai kwandon da ke tattare da shi. To shine yanzu abin da muke yi kenan. A yanzu maganar da nake maka, fiye da rabin ma'aikatan mu duk suna waje. Muna ta aiki a tsakanin local governments da wani ne, saboda ƙungiya ce mai 'ya'ya. Ba ofishi ba ne ba. Maybe baka ji wannan ba. Ƙungiya ce mai 'ya'ya. To muna ta renon, muna ta renon, muna ta renon 'ya'ya, yadda ko Saude tana nan ko Saude ba ta nan, ko Justice Fati tana nan ko ba ta nan, haƙƙin mace a ƙauyen ku akwai wanda zai yi. Yanzu sai ina zaune sai a yi waya, "Hajiya, ni a unguwarmu an yi kaza, an yi kaza." To tsakanin mai lauya zai yi, tsakanin mai police za su yi, duk nauyin WRAPA ne. To mun sa mun mai da hankali akan mu je ƙasa mu samu wannan aminta, sannan kuma mun mai da hankali akan nemo abin da zai taimake mu mu samu mu ci gaba da ayyukanmu, don aikin akwai buƙatar kuɗi, akwai buƙatar kuɗi, amma mun gode Allah.
Dama na so in tambaya ina kuke samun kuɗi, amma kafin nan Hajiya, yaya WRAPA za ta yi amfani da damanta ta gayyaci, wato ta jawo hankalin mata, tafi da maza da ma'aikatan gwamnati da 'yan siyasa da manyan mutane, domin kila kamar yadda ake cewa behind every successful man there's a woman, to kila akwai nasarar da mata za su samu idan suka jawo maza da sauransu. Kun jawo malamai da sauran mazaje.
Ɗaya malamai maza ne ko? Ko malaman maza, mata maza ne. Malam Abdullahi, alhamdulillah.
Na.
Mun ko da muka kafa ƙungiyar WRAPA, na gaya maka mai 'ya'ya ce. To ita 'ya'yan ƙungiyar WRAPA maza da mata da matasa ne. Men, women and youth. Women, men and youth. So ƙungiyarmu ba zalla mata ba ce. Namiji yana iya zama, kuma namiji yana iya kawo kuka wurin. Eh.
An danne mai haƙƙi.
Ko an danne mai haƙƙi ko kuma Eh, ai ɗaya daga cikin, ai ka san abin da muka yi suna a kai shine maganar nan ta cin zarafin mata.
Ko ya danne mota. Cin zarafin mata na.
To idan aka samu al'amarin cin zarafi, wani lokaci sai kaga namiji ya taho da gudu cewa shi ma an mai, amma shi yasa shi ma yayi. To muka yau akwai dai takaddama. To amma dai damar da nake so in amfani da ita shine cewa na farko da kace yaya za a yi ni, dama irin wannan da ka bamu ita muke amfani da ita. Muna amfani da damar aiki da mutane. Ba mu shiga ƙauye sai mun je wurin hakimi, sai mun je wurin dagaci, sai mun je wurin waye. So muna tare da mutane. An ce yawan mutane shine kasuwa, ba tare da rumfuna ba. Yawa, to muna ƙoƙarin jawo mutane cikin abu, kuma jawo mutanen nan ba mata kawai ba, maza da mata da matasa. Sannan wace dama kuma muke amfani da ita? Muna amfani da damar cewa abin da muke yi ba son zuciya muke yi ba, Allah ya ce, Annabi ya ce ne. Har cikin cocin muna da mafaka, akwai abin da ake ce ma safe space. Muna da mafaka wa macen da take ganin tana cikin haɗari. Muna da shi a coci, muna da shi a masallatai, muna da shi a fada masu mulkin gargajiya. To kaga ai ba za a samu wani ba in ba ka yi da mutum ba. Dan ka shekara kana magana, in ba ce maka Malam Abdullahi mu gaisa ba, ko kuma ga abin da nake, to wannan shine ƙarfin mu. Kuma ta haka ne muka samu wannan karɓuwa, muka samu wannan yadda kuma muke ciki. Kuma mu ba kullum ba mu zuwa neman kuɗi kuɗi. Akwai abin da za ka yi yanzu, wannan hirar da muke, in biya zan yi, WRAPA sai ta biya kuɗi da yawa, amma ko kuka gayyace ni, to ai kaga ko rage mana. To mu kullum neman mu shine a yadda, a tallafa, kuma a ba da gudunmuwa. Gudunmuwan nan za ta iya zama a cikin kowane irin hali, any form.
Bari mu shiga harkar siyasa, mata a siyasa.
Kai kai kai.
Shin WRAPA kuna ƙara mata gwiwa su shiga dama da su a harkokin siyasa? Kuma yaya kike ganin mata a cikin siyasa, suna ba da gudunmuwar da ya kamata, maza suna ba su daman da ya kamata, ko ya abin yake?
To ai ni abin da ma kamar na cika ma ɗan kuskure, wai maza suna ba su dama. Ai tukunna dama ta ƙasa ce.
Eh, to ai kin san kullum Haka.
Ina zuwa, dama ta ƙasa ce. Gwamnati ke da dama. Gwamnati ke da hukumar zaɓe, gwamnati ke da abin.
Sai kuma ƙungiyoyin, ko kuma in ce jam'iyyun siyasa. To inda kalmar ka ta shigo shine waye cikin gwamnatin, waye cikin jam'iyyun siyasa? Maza ne. Su kai daidai, amma kuma kai ba daidai din cewa sai su suka ba da dama.
Sai sun ba da dama.
Ƙasa ita ta ce duk ɗan ƙasa yana da haƙƙi, citizenship, haƙƙin zama ɗan ƙasa. Ya ɗora maka nauyin kai zaɓe, ya baka dama a zaɓe ka, ya baka kuma dama ka zaɓi wani. Sa'ilin nan kuma ita al'umman mata ba mu so a ɗaga ɗaukar wannan cewa wai mata ce masannan ne. Har wani ya taɓa ce mini, Allah ya ce ku huta, kun zo kuna neman aiki. To ta ina za ta huta sai ta yi wankin kwandala ta ci da 'ya'yanta? Haka fita ka dawo ka ce ta dafa taliya da manja ba ta baka ba. So shi ita magana siyasa magana ce babba. Mu ba siyasa kawai ta dame mu, kai a cikin gidanta ma abubuwan da ake yi na tahiyar da rayuwarta ma ba ta da ta cewa a ciki, da kuma ba haka ba ne. Kowane ɗan adam ana ba shi numfashi. To a bata numfashi mace, a bata ta karatu. Sa'ilin nan in tana da gudunmuwar da za ta iya badawa ta tafiyar da ƙasa, al'ummar gidanta, al'ummar ƙasarta, a bata wannan dama. Siyasa ko a Najeriya yanzu ba mata kawai ba, duk mara ƙarfi baya cikinta. To baran mu mata yanzu ka sani yau shekara kusan 3 kenan ana gwagwarmayar reserve seats bill, wato wasu kujeru na musamman da ake so a ware ma mata, saboda duk rajin da zamu yi shekarar na 27 muna yin shi akan cewa akwai damar da ƙasa za ta amfani gudunmuwar mata. Kuma abin nan ɗin duniya ta ce duk ƙasar da ta ciyar da mata gaba ta fi kowa, saboda kamar muna a Najeriya fiye da rabin mu fa mata ne. In kuma an zo wurin ƙuri'a, su waye masu jefa ta?
Mata ne ke layi.
Oh, so shi ke na ruwa da iska, har naƙuda mata suna yi akan layin zaɓe. To dan me za a ce ba za su ba su da dama?
Wannan
Saboda an maida abin an maida shi ne abinci maka iman power, mulki. Ita so ake a mulke ta, amma ita kar ta yi mulki. So ake a wawa su ita, amma kar ta ɗauka. Haba jama'a. So in ana so a ta daidai, siyasa ba wai kawai hawan drum bane ba. Siyasa kuma ba riƙe mulki bane ba, riƙe madafan iko bane ba. A'a, siyasa shine ka san matsayinka a ɗan ƙasa, ka san gudunmuwar da zaka iya bada a ɗan ƙasa, sannan kuma ka bada ta, kuma a san ka bada ta, kuma a baka dama ka bada ta.
Masha Allah. Bari mu dawo arewacin Najeriya. Hajiya, matsayin ki nan ta shafa 'yan asalin jihar Katsina, wato Hausa sosai da kuma arewaci sosai. Menene babban damuwar matan arewacin Najeriya da kuma ya za a magance shi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To, Hajiya, matsalolin matan arewa.
Allah Abdullahi, wannan maudu'i ne na kai shi.
Kan shi.
Amma abin da kawai zan iya gaya maka shine, na farko, mazan mu su ji tsoron Allah, mazan arewa su ji tsoron Allah, su ba 'ya'yansu mata dama su yi karatu. To amma yanzu wannan bala'i da muka shiga ciki ya zo ya kashe wannan raji namu. Ah, ka tura ɗiyarka makaranta, an ɗauke ta. Ka tura ta makaranta, malami ya mata fyaɗe, an ƙyale shi. Ka tura ɗiyarka makaranta, ta gama karatu, ta fito, ba ta samu miji ba saboda ana ga ta wuce nan. To don me za ka tura ta? So ci abin da ya sa ka ji na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wato gudu ci ne tsaye ci abu.
Gudu ci tsaye ci.
Eh, in an samu Allah ya yaye mana wannan bala'i da muka shiga
na sace-sacen mutane
da sace-sacen mutane da wannan kidnapper da wane ne da wane, in Allah ya sa muka samu sauƙin shi, to mu dawo mu duba kanmu. Mace mai ilimi ba za ka taɓa haɗa ta da jahilan mace ba. Saboda haka wannan al'amari na ilimi da ilimin boko da ilimin addini dole sai an dage an yi shi. Kuma yanzu mata suna yin shi. Yanzu duk garin da ka je za ka iske mata masu ilimi da za su iya yin ba haka huɗu ba, ma da ana limanci da za su. To amma menene a cikin gidajensu, a unguwanninsu, wace irin dama aka ba su ba da gudunmuwar tafiyar da rayuwa ta wajen zamantakewa? Wani halin kakanika ya al'umma ta shiga da ya sa shi namijin mu, wallahi tallahi a rafa muna muka tausaya ma maza. A ka fita da kuka ke baka samu ba, ya za kai?
Ita ƙasa ba a gyara ta yadda kowa zai samu abin da zai riƙe kanshi, ya riƙe mutuncin shi ba, kuma still an ce shi namiji ne shi zai. To shi yasa in ka bata dama ta yi ilimi, ka bata dama tana kasuwanci, ko na maki ta rage maka.
To dama tambaya ta gaba kusan ta ƙarshe shine, matan arewacin Najeriya ba ragagen mata ba ne, suna fitowa suna nema wa kan jikan ƙarfi, amma har yanzu tattalin arzikin matan arewa yana ƙasa. Shin a naki tunanin me matsalar, kuma wani irin wato manufofi ne gwamnatoci za su fito da shi domin su tallafa wa mata, musamman matan arewa, su tsaya da kafafuwansu?
To in dai ya zama to cewa abin da suke da shi na gudunmuwar tattalin arziki yin zoɓo ne da aya da kunun aya, ai kaga ba wani abin gwamnati, sai dai a ce Yawa, da awara.
Da ɗan awara haka.
To kaga ma haka ƙara da awara. Yawa. To amma dai abin da nake so in ce, ita gwamnati ita ke da wannan haƙƙi. Yanzu tana ba da tallafi, amma sai kaga tallafin nan an maida shi wani abin gajiyar siyasa ko kuma 'yan jagaliyar siyasa, kuma mata ne.
Akwai mata 'yan jagaliya?
Akwai 'yan jagaliyar siyasa mana. Ai ta siyasa kowa ma na cikin ta wanda ya yarda. Munin ta da kyanta, kowa na cikin ta in ya yarda. To amma abin da mu muke kira shine gwamnati ta sassauta ma al'umma rayuwa na farko kenan. A samu madafun aiki, a kuma ba da tallafin wanda ma ba aiki ba, wai in an ce aiki ba, ba ana nufin aikin ofis ba fa, Malam Abdullahi. Abin da za ka sarrafa ka mai da taro sisi, ka mai da ₦10 ta zama ₦100, shi ake nema. Kuma ya zamanto cewa ba a tsangwami mutane ba. Yanzu tsakanin tsangwamar haraji, tsakanin tsangwamar kuɗin haya, tsakanin tsangwamar kuɗin asibiti, Kuɗin makaranta, da wani za a ji?
Makaranta.
In duka fa yawa na kai kaɗai ake ta nema, in ka kai kashi kai ƙwaƙwalwa ta musu. To abin da muke gani shine gwamnati ta tsoraci Allah, masu madafan iko a cikin gwamnati su abin nan, in an ba su su ba da don a tallafa su ba da, ba za su maida shi abin gajiya. Kuma sannan a buɗe noman nan da kake gani, wallahi Malam Abdullahi, wata ƙasa da na je na ga gonar wata mace, yanzu kai ba ma wata ƙasa ba, wallahi Malam Abdullahi, idan ka je Azare, irin noman da mata suke yi.
Nan Azare, jihar?
Wallahi jihar Bauchi. Ƙannan mai gidana, noman da suke na jinjina musu. Ni kaina Abdullahi na yi noma shekara 20 yanzu kusan da bakwai kenan a ban noma. Na yi noma yadda kuma ni na san cewa in mata suna da halin yin noma, ba sai sun shiga sun riƙe fartanya ba. A shi noma yana da nau'uka da yawa, amma kasuwanci ma na da shi. A wannan kokowar ne fa muka samu Kano ta Jidda, inda lalata ta fara samun 'ya'yan mata. Saboda a cikin ƙasar ba su samu damar yi ba, sai su yi ce idan sun yi ce ba cinikin zane kawai suke ba, har da cinikin kansu. Saboda haka ya kamata gwamnati, iyaye maza, iyayen ƙasa, a dawo kan magana cewa mace fa tana da gudunmawar da za ta iya ba da. Na biyu kuma a tallafa mata ta yi ilimi, a amfani iliminta. Malam Abdullahi, ɗaya daga cikin cases da nake bakin ciki da su yau, abin ya fi shekara 20 da faruwa. Mace ta haihu, ta haifi yan biyu, ta je aka yi mata allura, miji ta ce mata waye mata allura, ta ce namiji ne mata allura. Ya ɗauko adda ya sare kafa ta, ce gobe ya kafa ta za ta je asibiti, an namiji mata allura. Shin inda an bai 'ya'ya mata sun yi karatu, namiji zai mata allura? Babu. Su wato bala'in da muke gani a Rafa, Malam Abdullahi, wani mauzu'i ne na kan shi shi kaɗai.
Hajiya, saboda lokaci za mu sake samun dama, amma da kafin mu tafi, wannan tafiya na gwagwarmaya na kankaro mutuncin mata da kare mutuncin su ba ƙaramin al'amari ba ne. Shin a iyali ko a mai gida ko a 'yan uwa ko a dangi, kin taɓa samun wani ƙalubale?
Ƙalubale kan akwai shi, kuma Allah ya ji ƙanshin mijina ke.
Allahu akbar, amin.
Mun taɓa samun ƙalubalen da kusan wallahi tallahi auren ya rawa.
Saboda
Saboda wannan gwagwarmaya.
Tun kafin Rafa ke?
Da Rafa, cikin gwagwarmayar Rafa. To sa'ilin nan akwai kuma wani abin da kan faru. Ni gaskiya na shiga cikin wannan abu, na riga na gama haihuwa, ‘'ya'yana sun girma. 'Yar autana tana kamar ko shekara 5 ne na shiga wannan gwagwarmaya. To wasu da yanzu muke jawowa ƙananan mata ciki suna samun gwagwarmayar nan ta kan shahi aurensu.
Takan shahi mutuncinsu, sai a ga kamar duk wadda ta fita tana wannan rajin aikin NGO Ba ta da tarbiyya, kamar yadda ake ganin cewa duk wadda aka bari ta shiga siyasa ba macen kirki ba ce.
ba ta da tarbiyya.
To wannan shi ne ƙalubalen da ya fi damu, saboda mu yanzu mun gaji. Akwai 'ya'ya mata bayan mu waɗanda muna so su yi, amma ire-iren wannan ƙalubalen da ke tambayar aurensu, da ke tambayar mutuncinsu, da ke tambayar lafiyarsu ma. Malam Abdullahi, na taɓa samun ƙalubalen da sai da na bar ƙasar nan akan wannan raji. To saboda haka abin da zan iya ce maka a taƙaice shine, idan Allah ya sa ka ɗaukan ma kanka nauyin cewa za ka tallafa ma mara ƙarfi, to duk ƙalubalen da ya zo ka ɗauke shi a jarrabawa, kuma ka yi fatar Ubangijin ka ya sa maka ido, ya sa maka hannu, kuma kullum ka fita, ka fita da addu'a da aka ce ka fita. Amma ƙalubale kawai akwai shi.
Daga ƙarshe Hajiya, tambayar mu ta ƙarshe kafin mu tashi shine, menene ya sa arewacin Najeriya ba a fahimta, ake munana fahimta ga irin ƙungiyoyi na mata irin su WRAPA? Kila in na ɗan baki sata ansa, akwai abin da ake ce ma feminism, wato mata na Turawan yamma da suke nuna cewa mace daidai take da namiji, kuma mace ta fito ta tabarruji, ta goga kafaɗa, ta nema, ita ma tana da dama, kuma aure a baya yake ba a gaba ba. Shin wannan sata ansa na baki, shin wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa ake nuna da tunani ga irin tafiyan ku?
Ai gaskiya ne, yana ɗaya daga cikin su. Shi wannan abu feminism da kai magana, mu kanmu a ƙungiyar WRAPA muna da tokaciya da muka yi mashi. Duk abin da ka faɗi, mu muna da saɓanin shi. Na ɗaya, mun yadda da Allah, mun yadda da Manzon Isa, mun yadda da Annabi Isa wanda ke Kirista, mun yadda da cewa aure shi ne abin da Allah ya yarda da shi, mun yadda da cewa jinsin mace da namiji shi Allah ya bari a yi aure tsakani, mun yadda da cewa baɗala ba abin yi ba ce ba, kuma sutura da mutunci abin karewa ne. To ɗaya daga cikin abin da suka taimake mu shine da mutane sun fahimci wannan, to sai a karɓe mu. Amma mu wa'annan abubuwa na cewa a daidai ake, a yan yatsu mu daidai suke. To mu a ƙungiyar WRAPA muna yaƙa mu kanmu a cikin sararin 'yan rajin, mu kanmu ma fa muna da namu kuka da muke yi, saboda ba kowa bane ba.
Kowa ce
Yadda akwai wani lokaci an taɓa kawo wani abu, nace mu ba mu yin irin wannan. Wai an ce in duka yawa na kai kawai ake. Shin haƙoƙin nan nawa ne? Da yawa.
Da yawa.
Amma idan ka duba, akwai wani masani da ake cewa Abraham Maslow, mai hierarchy of needs, Bukatun ɗan adam ko bukatun halitta tsakanin ci, sha, sutura, wurin zama.
Hierarchy of needs. Wurin zama.
To mu cikin nan muke. Zancen a'a ni Musa ne, kai Kabir ne mai aure, mu waya cikin harkar mu. Saboda haka mun samu wannan, kuma duk inda muka je muna faɗi. Har an taɓa attacking ɗin mu cewa to ba za a ba mu kuɗi. Muka ce to ai dama ba da kowa ya ba mu kuɗi ba, dan kanmu muka kafa ƙungiya. Wanda ya yarda da abin da muke ya kawo tallafi, wanda ya yarda da abin da muke ya biyo mu. So saboda haka na yarda daidai kake magana 100% yana kawo ma ƙungiyoyin kare haƙoƙin mata musamman wannan. Kuma ni ɗin nan da kake kayi magana ƙalubale da su kai, akwai lokacin da na samu ƙalubalen abokan mai gida ma sai su ce kan in shiga gidansu zan hure ma matan su kunne.
Za ki hiddo su daga cikin gida?
A'a, zan hure musu kunne.
To.
Yawwa. Wata ta yadda a mare ta amma bata yadda a buge ta ba, ni kuma na ce malam ma ka ta yadda a mare ta.
Bai kamata ba.
Ka gani? So alhamdulillah, wa'annan al'amura da kan kawo tsangwama ma kungiyoyi mun fahimce su, kuma duk damar da muka samu muna fitowa cewa mu ba mu tare da ita. Amma haƙƙin mace kowace iri ce, duk yadda yake, in dai bai zama ya kauce ma abin da mu muka yarda da shi addinin mu ya nuna mana ba, kuma muna da yancin da za mu ce ba za mu yi wancan ɗin ba, ba mai tilas. Wanda kuma ya ce zai yi je ta abin shi koko. Lakum dinukum
Muna godiya ƙwarai Hajiya. Malam Umar na nuna min lokaci yayi. Masu kallon mu, mun kasance tare da Hajiya Saudatu Mahadi, ita ce Darakta Janar ta ƙungiyar da ake ce ma WRAPA, ƙungiya ce ta wato kare wato martaban mata da haƙƙinsu, da ta ce ba a koyi da haƙƙinsu. Kuma wato an daɗe ana wannan, malamin makaranta, shugaba, jagora, uwa, kuma a iya cewa kaka.
A Jikoki na 17.
Masha Allah, kuma kaka, sannan kuma wato mai wayar da kan al'umma a kafafen, ba gwagwarmayar kawai ta tsaya ba, ta kan shiga kafafe ta wayar da kai kamar da take yanzu. Hajiya, muna godiya da samun Ba mu gama hira ba, za mu sake dawowa.
Godiya nake. Rafa ta gode.
Eh, Za mu sake dawowa.
Rafa ta gode. To, insha Allah, insha Allah.
Insha Allah. Malam Umar Muhacibi ci ya sa da isa da ku. Sunana Muhammad Ismail Abdullahi ke cewa fi amanillah, wassalamu alaikum.